Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan darasi. A darasinmu na yau ba darasi ne wanda muka kawo na yadda za a samu kuɗi ba, ba darasi ne na arbitrage ba wadda za mu ce ka je ka sa katinka a waje kaza zai hau, sannan kuma ba darasi ne wadda za mu ce ka je ka sayi coins kaza ba, sannan kuma ba darasi ne na yadda za mu koyar da wata exchange ba. Sai dan wani tunatarwa ne mai mahimmanci da muke so mu isar muku, wadda idan mun ga duk ƙanƙantan abu matuƙar zai iya zama matsala ‘yan uwanmu, ba mu da zumman da ta wuce mu yi ƙoƙari mu sanar da su wannan matsalan domin a guje mata. Kamar yadda kuka sani, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, yadda CBN ta ƙara ɗaukan taking action sosai game da wannan harka ta hana yin cryptocurrency a Najeriya, wadda kuma mu mun san cewa idan rana ta fito tafin hannu baya iya kare ta. Muke so mu sanar da ku waɗannan hanyoyi wadda insha Allahu idan kuka bi ta salin alin za ku yi trading naku ta crypto. Idan shekara 100 za ka kana yi, babu wanda ya isa ya gane cewa eh, wannan account ɗin is related to crypto, babu wanda ya isa ya gane haka. Daga ɗan tsakankanin kwana 2 zuwa 3 nan, mutane da yawa an rufe account nasu, wadda mu kuma ko kaɗan ba mu ji daɗin haka ba gaskiya. Ba tare da na cika ku da surutu ba, insha Allah za mu je mu nuna muku waɗannan hanyoyi da za ku kauce. Sannan muna sake tunatar da ku da idan ba ku danna mana subscribe ba, ku danna mana subscribe, domin haka ne zai ba ku dama da zaran mun ɗaura duk wani update akan irin waɗannan abubuwa ne yadda za mu sanar da ku, za ku ga ta sanar da ku da wuri. Sannan kuma idan wani darasi ne wadda muka ɗaura na yadda za a yi a samu ci gaba sosai, to insha Allah za ta sanar da ku. Mun gode. Kamar yadda kuke gani, normal yanzu haka gashi nan ina cikin Binance nawa ne. Abu na farko da za mu fara sanar da ku a nan shine ita wannan CBN ɗin ta sa agent agent nata a dukkan irin waɗannan manyan exchange ɗin, kamar irin su Binance, irin su Coinbase, KuCoin da dai sauran manya-manyan exchange ɗin da duk aka san cewa suna yin wannan P2P ɗin, domin ta P2P ne ɗan Najeriya zai samu daman da zai cire kuɗin shi, sannan ta P2P ne ɗan Najeriya zai samu daman da zai ƙarasa wannan kuɗin nashi. To abin da za mu yi a nan shine, kamar yadda kuka gani, normal za mu je mu tafi wajen P2P account ne domin mu nuna muku yadda wannan abun yake tafiya. Normal yanzu haka gashi nan mun zo nan wajen yin P2P ɗin. Abin da muke so mu nuna muku a nan wajen shine, a ce kana so za ka sai da coins naka ne. To yanzu haka normal ga nan wannan mutum na farkon nan lot. Duk mutumin da ka zo za ka yi trading da shi, ka ga trading ɗin shi da ya yi ya yi ƙasa da guda 100, kar ka yadda ka yi trading da wannan mutumin, domin zai iya zama yana ɗaya daga cikin agent ɗin wannan CBN ɗin. To kaga za ka yi trading da shi normal, za ka saya ko za ka sayar mashi, zai sakar maka da coins naka normal lokaci guda, sai dai kawai a yi terminating na account naka, domin dama damuwar shi ya samu account ɗin ne, ya nuna musu cewa eh, kana yin wannan crypto ɗin. To daidai wajen wannan wajen da na kewaye, za ka zo ka taɓa kan sunan wannan mutumin kamar haka. Idan ka zo ka taɓa kan sunan shi kamar haka, yawwa, kun ga kamar yadda nake faɗa muku, daidai wajen nan feedback ɗin nan za ka zo ka duba. Yanzu kun ga wannan, yanzu haka gashi nan ya yi trading ɗin nan sau 138 ne. To ya yi sau 138, kaga ya yi kaɗan, ta iya yiwuwa yana ɗaya daga cikin agent ɗin wa'annan mutanen. To kaga idan ka ga dama dai daga kan 150 ya yi sama, za ku ga farashin shi dai kan ya ɗan yi ƙasa, domin duk mutumin da kuka ga irin waɗanda suka ɗan daɗe suna wannan harka ɗin, za ku ga ba wani price mai yawa suke sa ba. To amma idan ka samu riba ko kaɗan ne, kai haƙuri da abin da Allah ya baka shine. Kaga gashi nan yanzu haka wannan yayi sau 138. Idan kaga zaka iya trading da shi, to kai. Idan kaga kuma yayi kaɗan, ka bar shi, ka je ka sake nemo wani wadda dai trading nashi ya kai irin 500 ko 300 ko 200 ma dai ko 1000 ma, duk akwai irin waɗannan mutane, to zaka iya ka yi trading da su. Yawwa, sai kuma abu na biyu wadda muke so mu yi bayani a kai. Yanzu haka a ce sai ka zo ka ga wannan ɗin, eh, normal kana so za ka yi trading da shi. To abin da za ka yi, daidai wajen kan sell ɗin nan za ka zo ka a ce ka taɓa, yawa. To idan Idan ka ga dama kuma, in baka da buƙatan yin trading da shi wannan ɗin, bari mu zo mu canza wani, mu zo mu taɓa wannan kamar haka. Idan muka zo muka taɓa wannan, kun ga wannan normal 70 ne ma, 76, kar kai trading da wannan. Mu sake komawa mu ƙara ɗauko wani. Kun ga still shi ma ga wannan 9, cancel. Kamar yadda na faɗa muku, akwai agents nasu da yawa. Ka tafi can ƙasa kawai, can ƙasa. Yawwa, still shi ma dai wannan 30, cancel. Yawwa, to yanzu kamar yadda kuke gani, ga nan wannan za mu iya mu yi trading ɗin nan da shi normal. Kun ga gashi nan nashi ya kai 900 da wani abu. To yanzu haka kawai sai kaga ka yadda kana so za ka siyar mashi da coins naka. To a ce ka zo ka kana so za ka siyar mashi da wannan coins ɗin na naira 100,000 ne misali, 100,000. Kana so za ka siyar mashi na 100,000 ne. To sai ka ga irin akwai wasu kwabanni a kai haka, ko ka ga ya ɗaura da kwabo 69 ko kuma da kwabo 80. To wannan cancel. Kar ka yadda kwabanni suna hawa kai. Da zaran idan kwabo yana hawa kan trading naka, hakan yana indicating ma wa'annan bankunan cewa eh, shi wannan account ɗin is related to crypto. Kawai abin da za ka yi a yayin da ka zo, ko ka sa all ne duka, to kawai idan har akwai wannan kwabon, kai tsaye ka zo ka goge wannan kwabo ɗin, ka bar shi ya zama ₦100,000 daidai, ko 100,500 ko da 200 haka. Kar ka yadda kwabo yana hawa kai. Wannan kenan. Sai abu na uku kuma da muke so mu sanar da ku a nan shine, abu na uku da muke so mu sanar da ku, idan ya kasance kai merchant ne, yanayin yadda kuɗaɗe da yawa, yadda yanzu kuɗi zai shigo, yanzu kuɗi zai fita, yanzu kuɗi zai shigo, yanzu kuɗi zai fita, to hakan yana nuna ma CBN cewa, yana nuna ma wannan bankin cewa to me wannan account ɗin fa yana da relating da crypto, saboda wani kasuwa ne wadda lokaci guda haka yanayin shigan shi, yanayin fitan ko masu POS ana ɗan ɗaukan irin adadin lokuta dai haka da sauransu. Sannan kuma akwai wasu hanyoyi na dabarbaru wadda idan mai POS ne, kai tsaye sun san cewa suna shiga information nasu zai nuna musu cewa to shi wannan abun fa ga yanayin yadda kasuwan shi take. To amma kai ba tare da kayi wannan rijistan ba, kai tsaye za su iya ganewa wannan account ɗin is related to crypto. Abin da za ka yi shine, idan kai merchant ne, wato merchant irin mutanen da muke sayan coins a wajen su muke siyar musu normal dai, wa'annan mutane na wajen P2P wadda yanzu muka je muka ta duba wannan. To kar ka yi amfani da bankunan ka na cikin gida duka. Idan ma akwai, daga yanzu ka je ka cire su. Muna da online bank wadda suna da kyau sosai, wadda CBN ta buga stamp a kansu ta yadda babu yadda za a yi su gudu. Wanne ne? Na farko muna da, kun ga na farko muna da Kuda. Kun ga muna da Kuda Bank. Sannan kuma na biyu muna da Opay. Opay za ka iya ka yi amfani da shi, wadda wannan banki ne sama da mutane miliyan 5 kun ga suna amfani da shi. Sannan kuma dukansu wayannan suna da sauƙi sosai. Kuda kama wajen free transactions ne, duk wata za su baka kai daman transaction sau 25 da kowane banki. Sannan kuma bayan wannan za ku ga ba wasu charges masu yawa suke yi ba. Uwa uba kuma ita wannan Opay ɗin. Opay yanzu haka ita ba ta ba da wannan free ɗin, amma kuma idan za ka yi transactions na miliyan 100 ne, to charges nasu ₦10 ne. Charges nasu ₦10 ne ko da transactions na nawa za ka yi. To saboda haka yan uwa, za mu iya muna amfani da wayannan online bank ɗin wajen kuɗinka ya shiga, kuɗinka ya fita. Idan wani kuɗi ne wadda normal kake so ka kai shi cikin gida, kuma bankunan mu na cikin gida nan ka ajiye shi, to daga Kudan kuma za ka iya ka kai shi Access ne, Zenith ne, First Bank ne, to ta nan baka da wata matsala. To yan uwa, wannan hanyoyi guda uku da muka kawo muku, insha Allahu idan kuka bi su babu abin da zai samu akawun naku, salin alin za ku yi harkan ku ta crypto ku ci arziki.
Ku bar arziki a inda yake. 'Yan uwa, nan muka kawo muku ƙarshen wannan darasi. Sannan muna sake tunatar da ku da bai danna mana subscribe ya danna mana subscribe, wanda yana da tambaya ko ƙarin bayani sai ya mana comment. Mun gode, ku kasance da Amart Online TV.